يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Alhamis, yau 21 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1441, wanda kuma yake daidai da 14 ga watan 5 miladiya ta 2020. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Anbiya. Wannan kuma shine majalisinmu na tara a wannan wata na Ramadan mai albarka, inda za mu tashi akan aya ta 25. Bismillah, Malam Abdurrahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Wa ma arsalna min qablika min rasulin, ba wani manzo da muka aiko gabaninka, illa nuhi ilaihi, face mun yi masa wahayin cewa annahu la ilaha illa ana fa'budun, cewa babu abun bauta da gaskiya sai ni, ku bauta mun. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama a ayar da muka karanta a jiya cewa ya gaya wa waɗanda suke jayayya da shi, wato mushrikan Qurayshawa waɗanda suke jayayya da shi akan tauhidi, wato kaɗaita Allah subhanahu wata'ala, ya gaya musu cewa su kawo hujjarsu. Qul hatu burhanakum hadha dhikru man ma'iya wa dhikru man qabli, cewa ga wa'azin da yake waɗanda suke tare da ni shine Alkur'ani, ga kuma na waɗanda suka gabace ni su ne littattafan annabawa, littattafan da Allah subhanahu wata'ala ko shari'un da Allah subhanahu wata'ala ya ba wa manzannin da suka gabata gaba ɗaya. Waɗannan manzanni a cikinsu, a cikin waɗannan annabawa akwai waɗanda Allah ya saukar musu da littafi, akwai wanda bai saukar musu da littafi ba, akwai waɗanda littattafansu ba sa nan yanzu, akwai kuma waɗanda littattafansu suna nan kamar Attaura ta Annabi Musa alaihi salam, kamar Linjila ta Annabi Isa alaihi salam. Cewa to aje a duba a ga waɗannan littattafai gaba ɗaya, a cikinsu akwai wani abu da ya ƙunshi ko yake nuna halaccin yin shirka, wato haɗa Allah da wani wajen bauta? Babu. Wanda yake tabbatar da cewa ashe abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi shine abin da dukkan manzannin Allah gabaninsa suka zo da shi, na tabbatar da kaɗaitakar Allah subhanahu wata'ala da cancantar a bauta masa shi kaɗai, kada a haɗa komai da shi. Allah ce ma arsalna min qablika min rasulin, min ɗin nan ta shiga cikin rasul litawkidun nafi, na ƙarfafa korewar cewa babu wani manzo, babu shi da Allah subhanahu wata'ala ya aika shi cikin wata al'umma a cikin al'ummun da suka gabata, face abin da yake gaya wannan al'umma tashi shine cewa la ilaha illallah, cewa babu abun bauta da gaskiya sai Allah, sai Allah shi kadai shine abin bauta da gaskiya. Ya ce illa ana, a nan bai ce illa nahnu ba, duk da cewa gashi a farkon ayar ya fara da zamirul mu'azzimu nafsahu, to ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi, kaga duk ya zo da jam'i na wanda yake girmama kansa shine Allah subhanahu wataala, amma bai ce illa nahnu ba, sai ce illa ana, dan kada ya ce illa nahnu Mushrikai su samu wata shubha da za su fake wa, dan shi mai neman goyon bayan ko ɗaurewa ƙarya gindi, ko ya ɗan samu wani abu da zai makalkale wa shi kenan, sai ya riƙe shi a matsayin hujja. Shi ai gashi ma ya ce illa nahnu, kaga ba shi kadai ba ne kenan. To da Allah subhanahu wataala ya ce illa ana, sai ni, ni kadai, dan kai ba su wata shubha. Shi kamar yadda Allah subhanahu wataala ya gaya wa Annabi Musa, innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Cewa ni ɗin nan ni ne Allah, babu wani abun bauta da gaskiya sai ni. Fa'budun, nan ma sai ya wahada damirin, bai ce fa'buduna ba, ce fa'buduni, ku bauta mini ni kadai. To haka wannan ita ce risalar dukkanin annabawa suka haɗu a kanta. Dukkanin annabawa sun haɗu akan wannan risala, wannan saƙo. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu Allah wa yajtanibu at-taghut. Allah ce haƙiƙa a cikin kowace al'umma mun aiko da manzo wanda yake gaya wa wannan al'ummar cewa ku bauta wa Allah, ku nisanci dukkan wani abin bauta ba Allah ba. Allah subhanahu wata'ala yana cewa was'al man arsalna min qablika min rusulina aj'alna min dunir rahmani alihatan yu'badun. Allah ce ka tambayi, was'al man arsalna min qablika min rusulina, ka tambayi manzannin da muka aiko gabaninka, aj'alna min dunir rahmani alihatan yu'badun, shin mun sanya wato wasu ababen bauta bayan Allah mai rahama wanda ake bauta musu? Ma'ana babu wani annabi da ya zo da irin wannan cikin annabawan da suka gabata. Dukkaninsu suna kan aƙida guda ɗaya, wato kaɗaita Allah subhanahu wata'ala, ko da kuwa shari'unsu sun bambanta, kamar yadda ya zo a cikin hadisi cikin Sahih Bukhari, hadisin Abu Huraira, manzo sallallahu alaihi wa sallam yana cewa nahnu ma'ashiral anbiya ikhwatun li'illat ummahatuna shatta wa dinuna wahid. Mu wato annabawa ikhwatul li'illat, wato 'ya'ya ne waɗanda ubansu ɗaya, iyayensu mata ne daban-daban, addinin mu guda ɗaya ne, babu wani wanda ya zo da addinin da ba tauhidi ba. Kuma Alkur'ani a gurare daban-daban cike yake da bayanin cewa annabawa abin da suka zo da shi kenan. Kowane annabi farkon abin da yake buɗe da awarsa da shi shine tauhidul uluhiyya, kiran mutane akan a kaɗaita Allah, a tsantsanta bauta ga Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai. Ana cewa laqad arsalna Nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu inni akhafu alaykum azab yawmin azim. Allah ce haƙiƙa mun aiko da Nuhu zuwa ga mutanansa, sai ya ce da su ya qaumi ibudullah, ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, ma lakum min ilahin ghayruhu, ba ku da wani abun bautawa na gaskiya in ba shi ba. Inni akhafu alaikum azab yawmin azim, ina je muku tsoron azabar wani yini mai girma. Hakanan shi ma Annabi Hud alayhi salam da Allah ya aika shi zuwa ga Adawa, mabudin da awarsa shine tauhidul uluhiyya. Wa ila adin akhahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Allah ce zuwa ga Adawa mun aika musu dan uwansu Hudu, ya ce ya qaumi, ya ko mutane na, malakum ibudullaha, ku bauta wa Allah, malakum min ilahin ghairu, ba ku da wani abun bauta baya ga Allah subhanahu wata'ala. Haka nan Annabi Salih da Allah aika shi zuwa ga Samudawa, shi ma abin da ya fara da awarsa da shi, wa ila Samuda akhahum Saliha qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Haka nan Annabi Shu'aib, wa ila Madyana akhahum Shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Kowane annabi abin da yake gaya wa al'ummar sa kenan, cewa su tsantsanta bauta ga Allah subhanahu wataala. Bauta haƙƙin Allah ne shi kadai, baya halatta a ɗauka a ba ma wani wanda ba shi ba. Saboda haka aƙidar duka annabawa aƙida ɗaya ce, ko da kuwa sun sha bamban wajen shari'u. Li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, lace kowanne daga cikin ku mun sanya masa shari'arsa da kuma tsarin rayuwa. Kowace al'umma akwai da aka tsara mata da za ta rayu da kuma shari'ar da aka bata wata za ta yi ibada a kansa. Amma bautar Allah subhanahu wataala a janibin aqida, wannan babu wata al'umma face an kira ta ne zuwa ga aqida guda ɗaya. To.
Ta haka ne kowane musulmi ya wajaba ya sani cewa ita aƙida aƙida ɗaya ce tun kafuwar duniya, tun saukar da Annabi Adam alaihi salam har zuwa Allah subhanahu wataala ya naɗe ƙasa, aƙida guda ɗaya ce. Aƙida ba wani abu ba ne da za a shigar da bambancin ra'ayi a cikinsa. A ce kai kai naka ra'ayi, ni in yi na ra'ayi, kai ka ɗauki abin nan a matsayin abin bauta, ni kuma in ɗauke shi ba a matsayin abin bauta ba, kuma dai ya zanto muna kan abu guda ɗaya, ba zai yiwu ba. Ko dai ya zanto muna kan gaskiya, ba zai yiwu ba. Dole ne sai an haɗu akan abu guda ɗaya. Dole ne a yi ittifaki akan abu guda ɗaya wanda ya shafi aƙida, wanda shine bautar Allah subhanahu wata'ala. Kuma wannan shi yake nuna maka cewa tauhidul uluhiyya shine jagaba a cikin kowace da'awa ta gaskiya. Inda da'awa ana yin ta ne akan alamin hajjin nubuwa, akan tsarin annabawa, to abin da zai zanto jagaba a cikin wannan tauhid, a cikin wannan tafiya, shine tabbatar da tauhidul uluhiyya a cikin mutane, tabbatar da tauhidul ibada. Wato duk wanda zai fito ya ce yana da'awa zuwa ga addini, zuwa ga musulunci, to abin da zai nuna cewa da'awarsa yana yin ta akan hanyar annabawa shine ya zanto ya ba wa tauhidul uluhiyya mahimmanci sama da komai. Ya zanto ya ba wa tauhidul uluhiyya mahimmanci sama da komai, ya nuna wa mutane abin da yake bautar Allah, haƙƙin Allah, kada a yi ma wani ba Allah ba, kuma ya tsawatar akan dukkan wani mazhar, duk wani abu da zai bayyana na shirka a cikin al'umma, a tsawatar a kansa cewa abu kaza shirka ne, abu kaza haɗa Allah ne da wani, bai halatta ba, abu kaza ibada ce, Allah kaɗai ake yi wa. To wanda duk zai ɗauki da'awar da ba haka take ba, to ba da'awar ba alamin hajjin nubuwa yake yin ta ba. Yanda zai ɗauki shi da'awarsa babu maganar tauhidi, ba maganar tauhidul ibada, shi kawai dai yana so a koya mutane akhlaq, mutane su zama mutanen kirki, masu gaskiya, masu amana, masu gudun duniya, amma ba ruwansa da ya faɗakar da su akan abin da yake tauhidi da abin da yake shirka. Wannan da'awarsa ta kaucewa hanyar annabawa. Da'awarsa ta kaucewa hanyar annabawa. Ba domin babu yadda za a yi al-akhlaqu tastaqim hatta yastaqimu at-tauhid. Al-akhlaq, da yadda ka so ka ce mutane su zama mutanen kirki, idan ya zanto baka gyara musu aqidar su dangane da alaƙar su da Ubangiji ba, to wannan haƙinka ba zai cimma ruwa ba. Kuma ka saba wa tsarin da annabawa suka bi. Ko mutum ya ce shi da awarsa kawai yadda zai nuna mutane za su yi sallah, su yi azumi, su yi zakka, abin da ya shafi ibadat furu'a, shi kawai abin da zai karantar da mutane kenan, amma ba zai nuna musu yayin da zai ga suna kaucewa abin da ya saba wa aqida ta gaskiya a ce ba zai faɗakar ba, kada a ce masa bai tsatsauran ra'ayi ko yana rarraba kan mutane ko wani sauransu. To wannan ya saba wa tafarki na annabawa. Ko a ce ai waɗannan kukula ba musulmi ba ne ko ba sababbin musulunta ne, ka a nuna musu tauhidi kawai a nuna musu a wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna wa sahabbansa, shine farkon abin da za su yi da'awa a kansa. Naka ta'ti qauman ahlul kitab falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah. Mutanen nan da aka tura Mu'az ibn Jabal zuwa wajen su Yahudawa ne. Yahudawa ne. Yahudawa mutane ne da suke bin wani addini, asalinsa addini ne samawi, asalinsa addini ne samawi, duk da sun gurɓata shi sun lalata shi. Saboda haka addini ne da ya zo da tauhidi, amma duk da haka Annabi ya ce farkon abin da za ka fara kiransu a kansa shi ne tauhidi. Ba a ce tana yi wa mutum ya zanto ya yi ƙarfi a wani janibi wajen karantarwarsa da ilmantarwarsa, yana ba da wani ƙarfi a wajen wani janibi, wannan babu laifi, wannan babu laifi. Amma ya zanto gaba ɗaya ya yi watsi da abin da ya shafi aƙida duka. Duk wani abu in ya biyo, in dai bayani ne na aƙida, to zai ƙoƙari ya ga ya wuce shi, kada ya tsaya ya bayani isasshe, ko tambaya ce in aka yi masa in dai ta shafi aƙida ba zai ansa ba. To wannan shine ya yi kuskure. Babu laifi a samu wani ya ƙware a cikin harkar ilimin tattalin arziki, misali al-mu'amalat al-islamiyya, ya ƙware a irin wannan, ya zanto wajen karantarwarsa da abubuwa yana ta karantar da irin wannan, babu laifi. Amma da zarar wani abu ya gitto wanda ya shafi aƙida, to ya kamata ya tsaya ya faɗa abin da ya sani a kai. Kada ya ce zai riƙa kakkaucewa aƙida saboda shi yana ganin kamar wannan ba wani abu ne mai muhimmanci ba, tare da cewa mun ga duka annaba abin da suka zo da shi kenan.
Saboda dole ne musulmi su haɗu akan usulul iman, usulul iman gaba ɗaya su haɗu akan su, ya zanto babu wani wanda yake da taraddudi ko shakka akan wani abu da ya shafi usulul iman. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Dole ne yanzu ta waɗannan usulul iman ɗin gaba ɗaya an haɗu a kansu. Imani da Allah a matsayinsa na Ubangiji abin bauta shi kaɗai, a tsantsanta shi da sifarsa da a ɗayan tashi a zatinsa, a ɗayan tashi a ayyukansa, a ɗayan tashi a sifofinsa da sunayensa. Hakanan manzanni a fahimci matsayinsu na cewa su ne almuballighuna anillah, duk wani saƙo ta hannunsu yake zuwa, su ne suke isar da saƙo daga Allah subhanahu wata'ala, a ba su wannan darajar tasu, a yadda da abin da duk suka zo da shi na usulul iman, mala'iku da Allah subhanahu wata'ala ya magana su, da littattafai da Allah ya saukar, da manzanni ba tare da an rarrabe ba. To wannan saboda haka kowane annabi ya yi kira ne zuwa ga wannan. To wannan hujja ce da annabi sallallahu alaihi wa sallam Allah ya nemi ya gabatarwa da mushrikai waɗanda suke cewa falyatina bi ayatin kama ursila al-awwalu. To ya gaya musu cewa dukkan manzanni ai da tauhidi aka aiko su. Saboda su abinda suke jayayya a kansa shine abinda ya zo da shi na musulunci, aka samu wasu sun yi imani da shi, su kuma suke jayayya akan wannan. Hujjar su hujja ce wacce ke rusasshiya, kamar yadda Allah ce wallazina yujadiluna fillahi min ba'di mastujiba lahu hujjatuhum dahidatun inda rabbihim wa alaihim ghadabun wa lahum azabun shadid. Allah subhanahu wataala ya ce waɗanda suke jayayya game da Allah, game da kadaita Allah, game da tauhidin Allah, min ba'di mastujiba la, bayan kuwa an ansa masa, wasu sun karɓi musuluncin nan, sun yarda da cewa shine addinin gaskiya. Allah ce hujjatuhum dahidatun inda rabbihim, hujjar su rusasshiya ce a gurin Allah, ba su da wata hujja. Wa alaihim ghadabun, fushin Allah subhanahu wataala ya tabbata a kansu, sannan kuma walahum azabun shadid, suna da azaba mai tsanani. Don haka a cikin wannan Allah subhanahu wataala ya aiko annabawa duka, tun daga kan annabi Nuhu alaihi salam har zuwa kan annabi sallallahu alaihi wasallam, ya aiko su da risala wacce ke kunshe da tauhidi. Akwai nuna inayar Allah ga ɗan adam, wato yadda Allah subhanahu wataala ya ba wa ɗan adam cikakkiyar kulawa, ta yadda ya aiko masa da manzanni da saukan masa da littattafai wanda za su gusar masa da dukkan wani abin da zai zamo masa tangarɗa ko tasgaro ko aibi a ƙwaƙwalwarsa. Babban abin da zai rikita ƙwaƙwalwa ya lalata ƙwaƙwalwa shine ita ce shirka da Allah. Babban abin da zai saita ƙwaƙwalwa ta zanto mai amfani ga ɗan adam shine tauhidi, shine kaɗaita Allah subhanahu wata'ala. Saboda kuma babu wani saƙo ko wata risala da Allah subhanahu wata'ala ya taɓa aikowa a bayan ƙasa, ko wata shari'a da ta taɓa kafuwa a bayan ƙasa wacce take ƙunshe da abin da yake tabbatar da tauhidi da rusa shirka kamar risalar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin ita ce ta ƙarshe, babu wani annabi da za a sake aikowa. Don haka take cike da bayanin tauhidi fiye da kowace risala da Allah subhanahu wata'ala ya aiko a bayan ƙasa. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa:
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرمون لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون. ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين.
Allah ta'ala ya ce wa qalu ittakhadha ar-rahman walada, suka ce Allah mai rahama Ya riƙi ɗa, subhanahu, tsarki ya tabbata gare shi. Bal, ba haka ba ne, ibadun mukramun, su dai bayi ne waɗanda aka girmama su. La yasbiqunahu bil qawli, ba sa riga, wato riga shi da wata magana. Wahum bi amrihi ya'malun, su suna aiki ne da umarninsa. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, ya san abin da ke gaba gare su da abin da ke bayan su. Wala yashfa'una illa liman irtada, kuma ba sa yin ceto sai ga wanda ya yarda da shi. Wahum min khashyatihi mushfiqun, kuma su masu kaffa kaffa ne saboda tsoronsa. Wa man yaqul minhum inni ilahun min dunillah, wanda duk wanda ya faɗa daga cikinsu, wa man yaqul minhum inni ilahun min duni, wanda daga cikinsu ya ce shi abin bauta ne ba Allah ba, fa zalika najzihi jahannam, to wannan shi muke saka masa da jahannama. Kazalika najzi zalimin, kamar haka ne muke saka kawa azzalimai. Bayan Allah subhanahu wata'ala ya gama faɗar abin da ya shafi barna da ƙarerai na kafirai wajen ɗaukan wasu abubuwan bauta ba Allah ba, sai ya dawo bayanin wata barnar tasu ta danganci jingina wa Allah subhanahu wata'ala ‘ya'ya. Allah ce wa qalu ittakhadha Allahu walada, wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada, suka ce Allah mai rahama ya riƙi ɗa. Wato mushrikai suka ce Allah subhanahu wata'ala yana da ‘ya'ya mata, su ne mala'iku. Wannan aƙida a cikin mushrikai kamar ƙabilar Khuza'a, daga cikin mushrikai da suke zaune a cikin makota garin Makka, ƙabilar Khuza'a suna da wani aƙidar cewa Allah subhanahu wata'ala ya riƙi ‘ya'ya, su ne mala'iku, kuma an same su, wato iyayensu su ne matan aljanu, aljanu ne suka haifi mala'iku wanda su kuma ‘ya'yan Allah ne. Daga cikin wani ɓangare na Ƙuraishawa ma akwai waɗanda suke da wannan da'awa ta jingina wa Allah subhanahu wata'ala ‘ya'ya mata. Haka nan daga cikin sauran ƙabilun Laraba ma an samu waɗanda suke da irin wannan. To shine Allah subhanahu wata'ala nan yake nuna musu ɓarnar wannan maganar da suke ta jingina wa Allah ‘ya'ya. Alwalad ismu jam'in ne, alwalad ismu jam'in ne, yana kunsar mutum, yana kunshin ɗaya, yana kunsan kuma da yawa. Saboda ka ittakhadha Allahu waladan, ko abin nan, wa qalu ittakhadha ar-rahmanu waladan ay auladan, to Allah yana da 'ya'ya. Kuma shi alwalad a Larabci yana kunsar namiji, yana kunsar mace. Yusikumullahu fi auladikum, ce lizzakari mithlu hadhil unthayayn. Kalmar walad a Larabci wanda yake fasihi yana nufin ɗa, sawa'un mace ce ko namiji. To suna cewa Allah subhanahu wataala yana da 'ya'ya mata. Su mushrikai na Larabawa su ce Allah yana da 'ya'ya mata, wa yaj'aluna lillahi albanat, ce subhanahu wa lahum ma yashtahun. Suna sanya wa Allah 'ya'ya mata, tsarki ya tabbata gare shi, su kuma suna da abin da suke so. Zai yi kuma a nan walad ya ƙunshi duka wani wanda ya yi da'awar jingina wa Allah haihuwa. Sauraka Yahudawa sun shiga, waɗanda suka ce Uzairu ibn Allah. Haka nan Nasara waɗanda suka ce Almasihu ibn Allah, su ma duk sun shiga nan. Sauraka da mushrikan Larabawa waɗanda suka ce mala'iku banatullah, mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata, da Yahudawa waɗanda suke cewa Uzairu ibn Allah, da Nasara waɗanda suke cewa Almasihu ibn Allah, to duk sun shiga ƙarƙashin wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada. Ayat ta zanto duk ta kunshe su gaba ɗaya. Wannan jingina wa Allah subhanahu wata'ala haihuwa, jingina masa na ƙasa ne, jingina masa tawaya ne, domin haihuwa, buƙatuwa zuwa ga haihuwa tana kasancewa ne ga wanda yake da buƙata zuwa ga wanda zai taimaka masa koda nan gaba ne, wanda yake yana da buƙatar wani wanda zai zama mai taimakonsa. To Allah subhanahu wata'ala kuma cikakkiyar wadatuwa ne, baya buƙatar kowa, baya buƙatar komai. Shi yasa a wani guri za mu ga inda Allah subhanahu wata'ala ya maganar jingina masa da ce qalu ittakhadha Allahu waladan subhanahu, sai huwal ghani, lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Wa qalu ittakhadha Allahu waladan, suka ce Allah ya riki da, sai Allah ce subhana, tsarki ya tabbata gare shi.
Huwal ghani, ai shi mawadaci ne. Wanda yake mawadaci kuma a ce yana da rukon da dalili ne na buƙata, shi kuma Ubangiji baya da buƙata, mai cikakkiyar wadata ne. Dan ya tabbatar da haka ya ce lahu ma fis samawati wa ma fil ard, abinda yake sammai nashi ne, abinda yake ƙasa nashi ne. Saboda haka duk mulkin sa ne. Haka ba zai yiwu abinda suke bayansa kuma su da su zama ƴaƴansa ba, bayansa ne kuma su a ce ƴaƴansa, ba zai yiwu ba. Shi yasa a Bakara zamu ga Allah ya ce wa qalu ittakhadha Allahu waladan, ya ce subhanahu bal lahu ma fis samawati wal ard kullun lahu qanitun. Suka ce Allah ya riƙi da, Allah ce subhana, ya tsarkaka, domin kun jingina masa wani abu na nakasa, wani abu na tawaya, shine buƙata. Shi kuma bal lahu ma fis samawati wa fil ard, abinda duk yake sama da ƙasa mulkin sa ne, mallakar sa ne. Ya za a yi kuma su zama ‘'ya'yansa ko a cikinsa a samu ‘'ya'yansa? A nan sai ce bal ibadun mukramun. Su waɗannan mala'iku da kuke cewa ‘'ya'yan Allah ne, ba haka ba ne. Ibadun, bayin Allah ne, mukramuna, waɗanda ake girmama su, waɗanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya musu wata daraja da wani matsayi, suka samu wani girma na musamman saboda biyayya su ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah ya fifita su a cikin bayinsa da dama, ce bi aidi safara kiramin barara, a hannun matafiya waɗanda suke masu karamci ne kuma wanda suke masu biyayya ne, masu girma ne da daraja, masu biyayya ne. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin. Allah ce akwai masu tsaro a kan ku kuma waɗanda suke kiraman ne, masu karamci, wato masu girma, masu daraja. A nan za mu ga Ubangiji subhanahu wata'ala ya tabbatar wa da mala'iku al'ubudiyya, ce bal ibadun, su bayi ne, da ya nuna maka cewa wannan shine ƙololuwar matsayi da wani mahaluki zai kai gare shi. Duk sanda mahaluki ya kai ga, wato ya kai mataki wanda yake na ƙoluwa wajen cika ubudiyya ga Allah subhanahu wata'ala, lokacin ne ya zanto babba mai matsayi a gurin Allah subhanahu wata'ala. Kullama zada al-abdu tahqiqan lil ubudiyya izdada kamaluhu. Duk sanda bautarsa ga Allah subhanahu wata'ala da nuna shi bawan Allah ne ya karu, to lokacin kamalarsa take karuwa, wa alad darajatuhu, kuma darajarsa ta ɗaukaka. Yana ƙara zama jin cewa shi bawan Allah ne, ya kaskantar da kai ga Allah subhanahu wataala, a lokacin kuma yake ƙara samun ɗaukaka. Saboda ubudiyya ga Ubangiji subhanahu wataala daraja ce babba. Mutum ya zama Abdullahi wa rasul, mutum ya zama Abdullah, mutum ya zama bawan Allah, a ce da shi bawan Allah, ya shiga cikin bayin Allah. Wanda Alqadi Iyad yake cewa mimma zadani sharafan wa izza wa kittu bi akhmasi ata'u thurayya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an arsalta Ahmada li nabiyya. To mimma zadani sharafan wa izza, daga abin da ya ƙara mun wato sharafi, ɗaukaka da izza, shigar da na yi ƙarƙashin faɗarka ya ibadi, zanto ina cikin waɗannan da ka ce ya ibadi. Wa kittu bi akhmasi ata'u thurayya, saboda ɗaukaka da nake jin ina da ita, kaka ce zan taka wato tauraron thurayya da tafin kafata. Saka shigarsa ƙarƙashin faɗar Allah ya ibadi ya ƙara masa jin wannan ɗaukaka da jin wannan izza. Kuma sannan aka aiko mun Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin manzona. Allah subhanahu wata'ala ya nuna dukkan wanda ya shiga ƙarƙashin wannan mataki na ubudiyya, na shi bawan Allah ne, na sallama wa Ubangiji komai nashi, to Ubangiji subhanahu wata'ala ya masa alkawarin abubuwa da yawa da zai masa. Da farko zai tsare shi daga shaidanu, zato shaidanu ba su da wata dama ta hallakar da shi ko batar da shi. Allah zai ba shi wannan kariyar. Na biyu, Ubangiji subhanahu wata'ala zai masa luɗufi, zai sassauta masa a cikin lamuransa. Na uku, Ubangiji subhanahu wata'ala zai karɓi tubansa. Na huɗu, zai masa gafara. Na biyar, zai masa rahama. Allah zai masa rahama.
Na shida, Ubangiji subhanahu wata'ala zai zama kusa da shi da taimakonsa da mai iyarsa ta taimako da ƙarfafawa. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala zai yaye masa tsoro yawmal fazil akbar, ranar da kowa zai shiga firgici, shi Allah zai cire masa wannan tsoron. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala zai sa shi a aljanna, sannan zai bashi abin da ido bai taba gani ba. Wannan duk Ubangiji subhanahu wata'ala yayi wannan alkawarin a cikin nassoshi na Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wata'ala yayi alkawarin cewa dukkan wani wanda ya cancanci zama bawan Allah hakikatan, to Ubangiji zai bashi kariya daga farmakin da shedan zai kawo masa. Inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Ce bayina baka da wani iko a kansu. Allah ce inna ibadi, bayina. Kaga wanda duk ya shiga cikin ibadi to ya samu wannan tsaro na Ubangiji subhanahu wata'ala. Sannan Ubangiji ce zai bashi lutufi, zai masa lutufi. Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha. Allah latifun sai ce bi ibadihi. Allah mai tausayawa ne, mai tausasawa ne, amma sai ce bi ibadihi, ga waɗanda suka shiga wannan rukuni, wato waɗanda suka cika, suka haƙƙaƙa ubudiyya, suka cika ubudiyya ta Ubangiji subhanahu wata'ala. Sannan kuma Allah ce zai karɓi tuban bayinsa. Huwa alladhi yaqbalu at-taubata an ibadihi wa yafu an as-sayyi'at. Shine wanda yaqbalu at-taubata an ibadihi, yake karɓar tuban, sai ce an ibadihi, yake karɓar tuban bayinsa. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala zai yi masa gafara, zai yafe masa. Qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Kace ya ku bayina, qul ya ibadi, ya ku bayina, wanda ya shiga cikin wannan rukunin, alladhina asrafu ala anfusihim, wanda suka zarme wajen saban Allah, la taqnatu min rahmatillah, kada ku fitar da ƙauna daga samun rahmar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, Allah na gafarta dukkanin zunubai, innahu huwal ghafurur rahim. Allah mai gafara ne mai jin kai. Sannan Ubangiji zai masa rahama. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwal azabul alim. Nabbi ibadi, kaga Allah, ka gaya wa bayina, wato waɗanda suka shiga wannan rukunin. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala zai kuzanto kusa da shi. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Idan bayina waɗanda suke cikin wannan rukunin suka tambaye ka game da ni, ka ce kusa nake. In suka yi addu'a, duk wanda zai addu'a daga cikinsu zan ansa masa. Duk wanda zai yi addu'a daga cikinsu zan ansa masa. Wanda ya shiga cikin wannan rukunin. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yabsuru biha wa rijlahu allati wa basaruhu alladhi yabsuru bihi wa rijlahu allati yamshi biha wa yadahu allati yabtashu biha. Ce wala in sa'alani la u'tiyanna wala in ista'adhani la u'idhanna. Sauraka duk wanda ya shiga cikin wannan rukunin to ya shiga cikin waɗanda almustajabu da'awat, da sun yi addu'a ba ta faɗuwa, addu'a Ubangiji yana karɓa. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala masa alkawarin aljanna, jannata adnin allati wa'ada ar-rahmanu ibadahu bil ghaib innahu kana wa'duhu matiya. Allati jannati adn, aljanna ta zama dindindin, allati wa'ada ar-rahmanu ibadahu bil ghaib. Ce wa'ada ar-rahmanu ibadahu, Allah mai rahama yayi wa bayansa alkawarinta. Saka bayansa waɗanda suka shiga rukunin ubudiyya ta Ubangiji subhanahu wata'ala. Sana cikin sana lahira Ubangiji subhanahu wata'ala zai tsare su daga tsoro, alfaza'ul akbar, babban tsoro da ake samu a ranar gobe kiyama. Yace ya ibadi la khawfun alaykum al-yawma wala antum tahzanun. Ce ya ibadi, ya ku bayina, la khawfun alaykum al-yawma, Babu tsoro gare ku a yau, wala antum tahzanun, kuma za ku yi bakin ciki ba. Sannan in ya sa su aljanna, Ubangiji zai ba su abin da ido bai taba gani ba, kunne bai taba ji ba, bai taba ɗarsuwa a zuciyar wani ɗan adam ba. Kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: "A'adattu li ibadi as-salihin ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. اقرأوا إن شئتم قول الله تعالى: ولا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون." Allah subhanahu wata'ala yake cewa na tanadar wa bayina ma la aynun ra'at, abin da ido bai taba gani ba, wala udhunun sami'at, kunni bai taba ji ba, wala khatara bi qalbi bashar, wani zuciyar wani dan adam ba taba tunaninsa ba. In kun ga dama ku karanta fadar Allah: babu wata rai, babu wani rai da ya san abin da aka ɓoye musu na farin ciki sakamakon abin da suka kasance suna aikatawa. To wannan matsayi ne da waɗanda suka taka wannan wato ubudiyya suke samu. Ashe kaga mutum ya zanto cikin bayan Allah ba ƙaramin sharafi ba ne, ya zama cikin waɗanda za a ce musu bayan Allah. To amma saboda ribatar shedan da ya yi wa wasu daga cikin jama'arsa, sai ya zanto wasu suna ganin kamalar makhluqi an yakhruja min ubudiyatillah, ya zama shi ba bawan Allah ba, ya zama shi ma Allah. Saboda in an ce a yi sallah ko a yi azumi, ce shi ya wuce nan, shi ma Allah ne yanzu, saboda shi da Allah sun zama abu ɗaya. Abinda yanzu muke ta ji, muke ta gani, wasu suna ta wannan ƙoƙarin, suna ta wannan da'awar, a nuna wani mahaluki a ce shi ma Allah ne, ma'ana ya wuce ya zanto bawan Allah ne. To kaga babu wani wanda zai zanto irin haka ko mai da'awar irin haka sai wanda ya fi kowa bacewa, sai wanda ya fi kowa bacewa, wanda ya fi kowa taɓewa, wanda ya fi kowa rashin rabo. Inda mutane sun san matsayin da yake cikin tahqiqul ubudiyyati lillah, da kowa ya yi rububin ya zanto cikin wannan rukuni, saboda ya samu irin wannan kulawa ta Ubangiji, irin wannan tagomashi na Ubangiji daban-daban da yake bayaninsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba abin da ya fi so irin a ce da shi bawan Allah. La tatruni kama atrat an-nasara Isa ibn Maryam, innama ana Abdullah, faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Kada ku zuzuta ni kamar yadda nasara suka yi wa Isa dan Maryam, suka ce Allah ne ko dan Allah ne ko ɗayan uku ne. Kada ku yi irin wannan. Innama ana Abdullah, ni bawan Allah ne. Saboda wannan ita shi ne ƙololuwar matsayi da mutum zai taka, ya zama to Abdullah bi ma'ana abidun lillah, wa laysa ma'ana al-mu'abbad. Al-abd bi ma'ana al-abid, mai bautar Allah, mai miƙa al'amarinsa ga Allah, mai saduda ga Allah, mai mai da komai a hannun Allah subhanahu wata'ala. Ce to ni shine, ni wannan bawan ne. Faqulu Abdullahi. Haka duk wani yabo da za ku yi min ba zai wuce wannan ba. Ko me za ku ce to ba zai wuce wannan ba. Abdullahi wa rasuluhu, bawan Allah kuma manzansa. Shi yasa har atta a cikin mafi ƙololuwar ibada bayan tauhidi da aka shar'anta mana, ita ce sallah. A tahiyar mu abin da muke tabbatarwa ke, ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, abduhu wa rasuluhu, haka muke faɗa, ba ma wuce wannan. Saboda duk wani abin da zaka kawo baya ga wannan to kawai wani cuku kake, ko me zaka faɗa to bai kai wannan ba. Ƙololuwar yabo da zaka yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Allah ya tashi faɗar ƙololuwar matsayin da mala'iku za su kai, ko kun ce da su ‘ya'yan Allah ne, ko wasu suna ce musu, suna bauta musu tare da Allah, to Allah ya ce ƙololuwar abin da za su kai na matsayi shine ibadu. Su kai wannan matsayin su bayi ne, mukramuna, waɗanda ake girmama su. To wannan su ne mala'iku. Allah subhanahu wata'ala ya nuna musu cewa ba zai yiwu ba wanda ya mallaki wani a matsayin bawansa kuma ya zanto ɗansa.
Idan ya zanto waɗannan mala'iku Allah ya mallake su a matsayin ibadun, bayan Allah ne, to ya za a yi kuma su zama ‘ya'yan Allah? Ku ce da su ‘ya'yan Allah, domin al'ubudiyya wal abin nan al-mulkiyya wal bunuwa ba za ta haɗu ba. A ce mutum ya mallaki abu kuma bawan shi yasa a ƙa'ida ta shari'ar musulunci, da zarar mutum ya sayi ɗansa, to daga wannan mallakar ya zama ɗa, baya buƙatar sai ya ce da shi na ‘yanta ka. Inda a ce mutum zai auri baiwa sai su haihu da ita, a ƙa'idar shari'a a wajen bauta ɗa yana bin mahaifiyarsa ne, saboda shi ma bawa ne yaron. To da ya auri baiwa suka haihu da ita, sai ya ga bari ya sayi ɗansa don kai ya bar shi a matsayin bawa. To da zarar ya yi ciniki ya biya shi kenan ya dawo ɗa, ba a jiran sai ya ce na ‘yanta ka, bare ya ce bari in saye shi kwana biyu in ga yaya zai yi mun biyayya, in ba zai mun biyayya ba in bar shi a bawansa. A'a, yana gama ciniki ya zama mulkinsa, to shikenan ya zama ɗa. To ya za a ce Allah subhanahu wata'ala ya mallaki dukkan waɗanda suke abin a matsayin bayi, kuma sannan kuma cikinsu a ce ga 'ya'yansa? Ya zanto ba bayansa ba kenan. Shi yasa Allah ce bal ibadun, bayi ne, bal ibadun mukramun, bayi ne, ba su taba zama al-mulkiyya wal wilada la yajtami'an, ba za su haɗu ba. Sannan Allah subhanahu wata'ala cikin sifofinsu da yake bayarwa su waɗannan mala'iku ce la yasbiquna bil qawl. As-sabq shine at-taqaddum, ka wuce gaba, ba sa wucewa gabansa da wata magana. Wato asali as-sabq ka wuce mutum a wajen tsere, ka wuce shi, ya zanto ana amfani kuma da kalmar as-sabq, ka wuce shi ko da magana ne, ko da aiki, ko da menene, ana kiran shi as-sabq. Kamar yadda ake amfani da at-taqaddum, shi ma kana wuce wani jiki ya wuce wani jiki, to amma kuma ana amfani da shi ka wuce mutum da wata magana kafin yayi, kai ka yi. Ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Ya ku waɗanda suka imani, kar ku wuce gaban Allah da manzansa. Ta ya za ku wuce gaban Allah? Shine ku yi magana kafin su yi, ko ku yi aiki kafin su ce ku yi. Allah ce la yasbiqunahu bil qawli, ma'ana ba sa wata magana sai da umarnin Allah subhanahu wata'ala. Duk abin da Allah bai musu izini ba, to ba za su faɗa ba. Wannan yana raddi ne ga mushrikai waɗanda suke cewa ai su za su cece su a gurin Allah yayin da suka zo, yayin da Allah subhanahu wata'ala ya zo musu uquba akan ayyukansu, su rayuwarsu sun cika ta da zalunci da ta'addanci da fashi da waye da waye. To in aka zo za a yi musu uquba, sai waɗannan mala'iku da suka ce ‘ya'yan Allah ne suka bauta musu sai su shigo, sai su dakatar da Allah subhanahu wata'ala, su hana shi yin wannan uquba. Cewa ya abuduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna inda Allah. Suna bautawa abin da ba zai cutar da su ba zai amfana da su ba, kuma suna cewa ha'ula'i shufa'auna inda Allah, waɗannan su za su cece mu a gurin Allah. To shine Allah subhanahu wata'ala a nan yake musu raddi cewa ai mala'iku ba haka suke ba, la yasbiqunahu bil qawl, ba wani cikin su da yake iya buɗe baki wata magana sai Allah ya ce yayi, ballantana har ya hana Allah yin wani aiki da ya niyya, ya muku azaba idan kun yi laifi, ya muku uquba akan ayyukan ku munana, a ce kuma za su hana, ba za su yi ba. Wahum bi amrihi ya'malun, sana da umarninsa suke aiki. Duk abin da Allah ya ce su yi to za su yi, abin da bai sa su ba ba za su yi ba. Saboda ba sa saba masa a cikin dukkan abin da ya sa su. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Duk umarnin da ya ba su ba za su saba masa ba, kuma in ya ce su yi abin nan da ya ce shi su za su yi, ba za su rage ba su ƙara ba. A nan aka ce wahum bi amrihi, aka gabatar da abin nan, aka gabatar da jar wa majrur, ce bi amrihi, sannan aka ce ya'malun li ifadatil qasr, kamar ana cewa da kai ne ai la ya'maluna amalan illa bi amri, ba sa yin wani aiki sai ya ba su umarni, kamar yadda ba sa yin wata magana sai ya musu izini, sai ya ce ku ce, sannan za su ce. Haka nan ba za su yi wani aiki ba sai ya musu umarni. To wannan dalili ne da yake nuna ismar mala'iku, cewa mala'iku ma'asumai ne, babu wani abu da yake faruwa ta ɓangaren mala'iku na saɓan Allah, su yi abin da bai sa su ba ko su ƙi yin abin da ya sa su ba, babu wannan.
Kamar yadda Ibn Taymiyyah yake cewa al-mala'ikatu la ya'maluna la yaf'aluna ma yakunu min jinsil mubahat wa min jinsil manhiyat, bal la yaf'aluna illa ma huwa min jinsi ta'at. Mala'iku ba sa yin wani abu sunan shi mubahi, sa ko wani abu mubahi wanda ba a ce kai ba, ba a hana ka ba, wanda su ne muke kira halal. Ba a zo an kwadaitar da kai cewa yi kaza, yi kaza, yi kaza, kuma ba a hana ka ba, to da sunan shi mubah. To mala'iku ba sa irin wannan, da ba a sa su ba, ba za su yi ba. Sannan kuma ba sa yin abin da aka hana su. Duk abin da za su yi to jinsin da'a ne, jinsi ne na biyayya ga Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka Ibnu Taymiyya yake cewa wasadiru anhum imma qawlun wa imma amal. Abinda za su yi ko dai su yi magana ko su yi aiki. Fal qawlu la yasbiqunahu bih. To duk wani aiki ba sa riga Allah subhanahu wata'ala su yi abinda ba wuce kice riga malam masallaci, wato ba sa wucewa gaba. Bal la yaquluna hatta yaqula wa la yashfa'una illa liman irtada. Ba sa faɗa sai ya faɗa, kuma ba sa ceto sai ga wanda ya yarda da shi. To shine Ibnu Taymiyya yake cewa wa alaina an nakuna ma'ahu wa ma'a rusulihi hakaza. Yadda mala'ikun nan suke biyayya ga Allah, in ya ce su yi su yi, in bai ce ba ba su yi ba. To haka ya kamata mu kasance tare da Allah da manzanninsa a cikin duk abin da ya shafi bautar Allah. Fala naqulu fi dini hatta yaqula. Ba za mu zo mu kawo wani abu addini ba har sai mun jira mai Allah ya ce. Wala nataqaddamu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Ba za mu wuce gaban Allah da manzansa ba. Wala na'budu illa bima amar. Ba za mu yi ibada ba sai da abin da ya umarni da shi. Cewa a'la min hadha alla yaf'al alla na'mala illa bima amar. Mafi daukakar wannan duka, kada mu yi wani aiki sai da abin da ya umarni. Fala takunu a'maluna illa wajibatan wa mustahabba. Duk ayyukan mu da za mu yi zanto cikin wannan rukunin ne, ko dai aiki na wajibi ko aiki na mustahabbi. Don abin da aka ce wajibi shine abin da Allah da ko manzansa ko Allah da manzansa suka wajabta. Duk abin da aka ce mustahabbi shine abin da Allah da manzansa suka nuna cewa ana son yin wannan abin. To ya zanto a haka muke mu'amala da Ubangiji. Wannan aya tana nuna cewa mala'iku, kowane mala'ika akwai ayyukan da aka wakilta shi yayi, aka ce wannan aiki shi ake so yayi, sawa'un wanda yake da aiki ne da yake da alaƙa da sauran halittun Ubangiji, ko aiki ne wanda yake ibada ce tsantsa, ko ibadar tsayuwa, ko ibadar sujjada, ko ibadar ruku'u. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya mala'iku wannan suke yi. Sannan Allah subhanahu wata'ala ce ya alamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, yana sane da abin da yake gaba gare su da abin da yake bayan su. To nan Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗar dalilin da yasa suka zamo masu da'a gare shi, masu biyayya gare shi. Sun san cewa Ubangiji subhanahu wata'ala aliman bi jami'il ma'lumat, ilmuhu muhitun bihim, cewa Allah ya san komai kuma iliminsa ya kewaye da su gaba ɗaya, ya san zahirinsu, ya san baɗininsu. Wannan yasa suka zanto masu kaiwa matuƙa wajen khudu'i, ƙasƙantar da kai ga Allah da yi masa biyayya da kamalar ubudiyya, saboda suna sane da cewa Allah mai kewaye yake da sanin duk abin da suke ciki, da abin da yake zuciyarsu, da abin da yake sarari. Wannan ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum yana nuna cewa ilimin Allah ya kewaye komai, yana nuna ihatatu ilmi Allah subhanahu wataala bi kulli shay. Ilimin Allah ya kewaye komai. Allah subhanahu wataala ya san abin da mala'iku za su yi na maganganu da ayyuka a nan gaba, ya san waɗanda suka yi a baya, duk yawansu, duk abin da suka yi a baya Allah ya sani, ya san wanda za su yi. Alamu ma baina aidihim, abin da za su yi nan gaba ya sani, magana ce ko aiki ne. Wa ma khalfahum, ya san abin da suka yi a baya, ya san abin da suka aikata a baya. Saboda haka babu wani abu da yake fita daga cikin iliminsa, kamar yadda babu wani abu da yake fita, kamar yadda su ma ba sa fita daga cikin umarninsa da kulawarsa. A wasu daga cikin Magabata sun fassara ya alamu ma baina aidihim wa ma khalfahum, baina aidihim cewa umurud dunya wa ma khalfahum umurul akhirah. Saboda baina aidihim abin da kake gani a gabanka shine abin da yake wanzuwa yanzu, kamar abin da yake faruwa a duniya. Wa ma khalfahum, abin da yake bayan ka baka ganin sa, shine abin da zai zo nan gaba na lahira. Saboda haka wasu sun fassara shi da wasu sun fassara shi ma baina aidihim su ne almahsusat, wa ma khalfahum su ne almaqulat, abin da ake iya tabawa da abin da yake akali. Ala ayi halin, wannan lafazi ya alamu ma baina aidihim wa ma khalfahum yana nuna shumuliya na ilimin Allah subhanahu wataala, wanda kuma sanin wannan da kudirce shi da halarto shi a kowane lokaci shi yake sa bawa ya zanto yana cikin muraqabar Ubangiji subhanahu wataala, yana muraqabar Allah. Yan ta'budallaha ka annaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Wannan matsayi mutum ba zai kai shi ba sai tare da halarto cewa Ubangiji subhanahu wataala ya san komai na mutum, na zahiri da na baɗini. Za mu tsaya a nan saboda lokaci. Insha Allahu karatunmu na gaba za mu ci gaba da bayanin sifofin mala'iku da Allah subhanahu wata'ala ya ambata a cikin wannan aya, kuma ya tabbatar da cewa su bayi ne ba ababen bauta ba ne. Abinda muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah subhanahu wata'ala ya yafe mana. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi mana abubuwan da suka fi ƙarfinmu, wannan annoba da take addabar duniya gaba ɗaya Allah ya kawo mana ƙarshen ta, Allah ya yi mana ita. Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya tsare su, waɗanda suka rasu kuma Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.